Saboda haka zan bar ku da abokin aiki na yana zai karanto muku ɗan ƙaramin jawabi akan irin harkokin jinƙai da ya gudana a ƙarƙashin hukumar bada agajin gaggawa, wato SEMA. Gare ka, Babu Dattijo.
To, da farko dai zan so in yi bayani akan irin ayyukan jin kai da taimakon al'umma da hukumar ba da agajin gaggawa ta yi a jihar Yobe. Mu a matsayinmu da dattawa kuma tsofi, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya yi albarka ya kuma taimaki wannan hukuma, ganin yadda take taimakawa mutane waɗanda suka gamu da iftila'in annoba, misali ambaliyar ruwa a garuruwa da dama, kuma hukuma ta taimaka musu. Sannan wanda suka fuskanci iftila'in gobara a cikin gidajensu ko ma dai a cikin kasuwanni, wannan hukuma ba ta ƙasa a gwiwa wajen iske su domin ba su agaji. Haka zalika wanda suka samu ambaliyar ruwa a gurare da dama, mun kalla a jihar Yobe inda wannan hukuma ta iya ƙoƙarinta har ma guraren da ba lalle mota ko jirgi ya je ba, amma wannan hukuma ta ƙoƙarta ta iske mutane kuma ta taimaka musu. Bayan haka kuma akwai 'yan gudun hijira da dama waɗanda suka bar mahallansu a sakamakon hare-hare daga ƙungiyar masu tada ƙayar baya. Misali, a cikin azumi jama'a da dama sun fuskanci tashin hankali, musamman a garin Gaidam, inda mutane suka rabu da mahallansu, suka rabu da 'yan uwansu, kana kuma suka rabu da rayuwarsu ta yau da kullum, suka koma rayuwa cikin rashin tabbas. Amma sai gashi gwamna Mai Mala Buni ta hannun hukumar ba da agaji gaggawa an taimakawa waɗannan bayin Allah. A yau an wayi gari suna cikin murmushi, suna cikin murna, suna cikin fara'a a bisa samun sabuwar rayuwa wanda gwamna Mai Mala Buni ba su domin tabbatuwar gaban al'umma da kuma samar musu rayuwa mai nagarta, duk dai a ƙarƙashin mai girma gwamna Mai Mala Buni. Na gode da bani wannan dama da aka yi, da dama da cewa ni dattijo ne. Na yi wa gwamna fatan alheri da kuma fatan Allah Ubangiji ya sa ya fi haka, Allah kuma ya sa ya gama da duniya lafiya. Na gode daga naku Baba Dattijo. Wannan saƙo ya zo muku ne daga ƙungiyar masu taimakawa gwamna a sabbin kafafen sada zumunta, wato SA Media Forum. Na barku lafiya.